Ce wanda bai ji bari ba zai ji hoho. Jama'a, ku shiga page ɗina ku ga yadda aka timurmusa Ɗan Bilki Kwamanda.
Maryam Jan Kunne ta yi murna da suburbuɗar da aka yi wa Ɗan Bilki Kwamanda, rikici ya ɓarke yanzu-yanzu. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine tsohuwar jarumar Kannywood mai suna Maryam Jan Kunne ta ji daɗi, ko kuma mu ce ta nuna farin ciki kan dukan da aka yi wa Ɗan Bilki Kwamanda. Tsohuwar jarumar dai ta bayyana cewa lalle Ɗan Bilki baya jiran kansa, domin kuwa an ce baki shi ke yanka wuya. Lalle wannan abu da aka yi wa Ɗan Bilki Kwamanda, jama'a da dama sun nuna ɓacin ransu. Sai dai kuma ita wannan tsohuwar jaruma Maryam Jan Kunne ta bayyana cewa lalle tana goyon bayan rashin mutuncin da aka yi wa wannan bawan Allah mai suna Ɗan Bilki Kwamanda, domin babu wanda bai zaga ba, har 'yan ƙasar Nijar ya zage su, ya zagi Kwankwaso, ya zagi Abba Gida Gida. Babu wani babba da ya rage wanda Ɗan Bilki Kwamanda bai zaga ba, wanda yanzu Allah ne ya kawo ƙarshen sa, cewar tsohuwar jaruma. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan fayafayen bidiyoyin sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Hausa sun ce wanda bai ji bari ba zai ji hoho. Jama'a, ku shiga page ɗina ku ga yadda aka timurmusa Ɗan Bilki Kwamanda. Wallahi sai da ya ban tausayi. To gare ku masu zagin shugabanni, wannan izina ce. Izina ce, ya kamata ku gane cewa shugabanni ba sa'anninku ba ne ba. Hasali ma ce aka yi idan shugabanninku suka lalace ku yi musu addu'a. Idan kuka yi musu baki sai su ƙara lalacewa. Amma sai ka ga yaro ƙarami, yaro ƙarami kawai saboda ya samu damar social media sai ya zo ya kafa kyamara, ya kira sunan shugabansa, ya zazzage shi, ya ci mutuncin shi, ya masa rashin kunya, ya sa masa sunan banza, sunan tsokana, wai shi yana adawar siyasa. Wannan kuma ba adawa ba ce, rashin kunya ce kuke yin ta da fitsara. Kuma daman ganin cewa ba a koya muku hankali shi yasa kuke irin wa'innan abu. To yanzu gashi na an fara koya muku hankali. Kuna kallon dai Ɗan Bilki Kwamanda, akalla ba ƙasar mutum ya haura shekara 50, in an ce ya kai 60 ma ba mamaki, amma haka aka samu shi handcuff cikin dare, aka kuma shi mishi bidiyo, duniya kowa ya gan shi, aka zane shi kuna kallo. Tun yana musawa sai da ya tsuguna yana bada haƙuri, kuma waye san ma me za a yi masa. Saboda haka gare ku masu zagin shugabanni, gare ku marasa kunya fitsararru da za ku ke zuwa ku kafa kyamara ku kira sunan shugaba ku zage shi ko ku sa mai shugaba sunan banza wani abubuwa, wallahi da mai ƙyale ku ake. Wannan abin ya daɗe yana ci min tuwo a ƙwarya, kuma wallahi gara a dinga koya muku hankali, domin ma muna da irin ku fitsararru suna nan. Akwai wani sakaran yaro yana nan, wai ko kafinta ne ko waye, wani wai shi dan baba yana nan, wani sakarai. Ni sai da ne blocking din shi ma na daina kallon abubuwansa. Sai ya zo ya kafa hoton gwamnoni, musamman ma mu a nan jihar Kano da ya raina gwamna, sai zai kafe wai kai Abba kaza, kai Abba. Wato wallahi ka shiga hankalinka dan baba, ba na kallon iskancin da kake yanzu, ba na kallo, amma ka shiga hankalinka. Wallahi ruwa ko ba sa'an kwando ba ne, haka Hausa take ko. Kuma wallahi shayi ruwa ne, madara ce kadai take sa ya canja kala. Ka shiga hankalinka wallahi in ka ga na Ɗan Bilki ko to na Fulani, wallahi idan baka daina raina mana gwamna ba, wallahi sai mun rai koya maka hankali, domin gwamnan ba sa'an ka ba ne, ba sa'an ubanka ba ne ba ma. Ka shiga hankalinka, wannan ba adawa kake ba, rashin kunya ce da fitsara, kuma za a koya muku hankali. Duk ire-iren ku da kuke ji da wannan iskancin, wallahi sai an koya muku hankali. Tabɗija, lallai wannan ka iya shaidar zir. To ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Abin da zan gaya maka, ni ban zagi wani Ɗan Bilki ba, because ban da lokacin da zan zage shi, ba abin da ya tare min a rayuwa, ba kuma ruwana da shi. Amma abin da na faɗa shine cewa ne masu zagin shugabanni izina gare su. Hasali ma da aka doke shi nan da na bidiyon da farko ma abin da na fara cewa na ce na tausaya masa a matsayinsa na ba yaro ƙarami ba, mai shekaru, yana da 'ya'ya, magidanci, ba daidai ba ne a masa wannan abun. Amma baki, Hausa suka ce shi ke yanka wuya. Kun ga wannan bakin namu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mana mai mu faɗi alkhairi ko mu shiru. A duk sanda za mu yi magana mu tauna maganan da za mu faɗa. Ni nuni ne ma masu zagin shugabanni, na ce izina gare ku, izina gare ku, abin da na ce kenan. Amma ni ban zagi wani Ɗan Bilki ba. Da ire-iren su masu zuwa, in ake cewa in kana rashin mutuncin ka a garin Kano, kana ganin za ka yi taɓa kowa, kai wa kowa, mu 'yan Kano muna da haƙuri, shugabannin ba su damu ba su ɗauke muku kai, to akwai inda ka je wallahi kai musu, wallahi tallahi, mai ake cewa, kashin ka su ya bushe. Yauwa, kashin ka su ya bushe. Wannan sun nuna musu cewa Kaduna ba Kano ba ce, kuma sun nuna cewa su ba za su dinga ɗaukan wannan iskancin ba. Shine dalilin da isa suka ɗau wannan matakin a kansa.
Ni maganan da nake kenan, na ce duk masu irin wannan abubuwan, ai siyasa ba hauka ba ce. Don dimokuraɗiyya ta baka damar ka fito ka faɗi abin da albarkacin bakinka, amma bata baka dama ka zo ka zagi mutum, ka ci mutuncin mutum ba. Siyasa ba hauka ba ce. Akwai mutanen da ba jam'iyyar mu ɗaya ba da yawa, ga su nan muna zumunci, muna mutunci, kuma ana wasa ana dariya. Ai ba dole ba ne mutum dole sai yayi abin da kake yi. Kowa yana da ra'ayinsa. Babanka zai ce wane ike so, kai ɗansa ka ce wane kake so, amma kowa ya je ya ra'ayinsa. Saboda haka siyasa ba hauka bace. Kullum gaya mana ake ayi siyasa ban da gaba, ayi siyasa ban da gaba, amma wasu suna ɗaukan abin nan kaman yaƙi, kaman za a yi tashin alkiyama, a dinka gaba, a tsani juna, a yi waye. Me ya kawo wannan? Me ya kawo wannan akan harkar duk ta rayuwar duniya? Saboda haka in baka yin mutum, baka yin mutum. Me ko mawaƙi da yake waƙa yakan yi zamba cikin waƙa, ya koɗa nasa, ya kushe wanda yake so ya kushe, amma ba wai ka fito ka dinga kama sunan mutane kana zagi.
Barka da dawowa. To bayan bidiyo na farko da kuka gani, yanzu ma haka akwai ci gaban bidiyoyin abubuwan da Maryam Jan Kunne ta faɗa. Bayan wannan maganganu da ta yi, Maryam Jan Kunne dai ta samu ƙalubale daga gurin 'yan comment section, wato masu tofa albarkacin baki, inda suka bayyana cewa lalle Maryam Jan Kunne bai kamata ta yi wannan magana ba, duk da an san Ɗan Bilki Kwamanda ba mutumin kirki ba ne, shi ma yana zage-zage, amma bai kamata a kira shi a zo a yi ta masa bulala kamar dabba ba. Lalle Maryam Jan Kunne ta fuskanci babban ƙalubale da zage-zage daga gurin 'yan comment section wanda suka yi alawadai da irin abubuwan da ta yi. To wannan dalili ne sa Maryam Jan Kunne ta fito domin ta mayar musu da martani, inda ta yi bayani dalla-dalla, wanda a bidiyon da za mu kawo muku yanzu shine za ku ga bayana. Kar ku manta ku danna mana subscribe, ku sha kallo lafiya.
Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ba wulakanci da bai wa gwamna mu ba, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Last year ma da bai tafi aikin hajji ba, ba wulakancin da bai yi ba, ya ce Abba ne ya hana shi ya tafi aikin hajji, ya zazzage shi, ya ci mutuncin shi. To mu in Kano muna da haƙuri, yanzu Kaduna da ije ya musu sun haƙura? Ba su haƙura ba. Saboda haka ni magana ne na ce wannan izina ce ga masu zage shugabanni, kuma haka ya kamata duk wanda zai dinka fitowa ya zagi shugaba, wallahi tallahi a masa hukunci, saboda ba daidai ba ne ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ma da kansa ya gaya mana cewa idan shugabannin mu suka lalace, to mu musu addu'a sai su gyaru. Amma idan muka dinka bata su, muna musu mugayen alkaba'i, to wannan masifa ba su kadai za ta sama ba, har da mu ba, domin za su sake lalacewa ne, kuma duk halin da suke ciki mu sai mun fi su ji, saboda su sun riga sun fi mu komai, damar da komai a hannunsu take. To mu kuma mu din muna ta masa raini, muna ta masa rashin huya, ta ina za mu ji daɗin abin mu? Ai ba za ka ji daɗi ba. Ai duk abin da alheri bai baka ba, wallahi rashin alheri ba zai baka shi ba. Kuma in dai siyasa ta baka ce ka fito ka zagi mutum, ka ci mutuncin mutum, shine zaka ci abinci, to kar Allah ya ba mu irin wannan abincin. Sai ka yi zagi zaka samu kuɗi? Wani irin siyasa ne wannan na hauka da rashin tunani? Ai ba sai kai zagi zaka samu kuɗi ba, sai ka ɓata mutum ba. Haka kurin ma ni wani sakarai zai bani kuɗi ya ce wai kawai in zauna in kafa kyamara in zagi wani? Wallahi ba wanda ya isa ya sani ya ce min wai kawai in je in zagi wani. Akan me? Kana ka zama kana da ra'ayinka, ka zama ka san yancin ka, ka san me kake yi. Ka zama qualities ɗin mutum ne zai sa ka zaɓe shi ko ka so shi ko ka ƙaunace shi, ba wai kawai son zuciya da wani abu ba. Kuma akwai masu cewa ai akwai 'yan Kwankwasiya ma da suke yin zagi. Duk wanda i ba ɗan Kwankwasiya ba, ko ɗana ne yayi, a hukunta shi, ba ɗan Kwankwasiya ba. Magana ce ta gaskiya. Duk wanda i ba daidai ba ya ga ba daidai ba, shine magana ta adalci. Duk wanda iya hukunta shi. Kuma wallahi masu wannan rashin mutuncin gani suka yi an kama sun ana zuwa a kai su wani police station ko a kulle su a sako su, amma da ana kama sun a zane su su ji a jikinsu, wallahi sai sun daina yin wannan iskancin da suke. Ai ba daidai ba ne ba. Kawai ka zo ka kafa babban mutum, ai shi ma uban wani ne, kuma babban mutum ne mai shekaru, ku zo ku kafa hotonsa ku zage shi kuma ya rashin mutunci, wai ku kuna maganan wai dimokuraɗiyya ta ba ku dama. Haka dimokuraɗiyya ta ce a dinka cin mutuncin mutane? Eh, bayan da kansa ma a musulunci ma zagin shugaba fasikanci ne, sai kuma kawai kowa ya dinka zuwa ya kafa kyamara ya zagi shugaba. Ni gaskiya na gaya muku, na ce gare ku ne izina. In kuna yi a Kano ana ƙyale ku, za ku tsallaka ku inda ba za a ƙyale ku ba. Amma ba wai cewa muka wai an masa yayi daidai ba, kuma ni ban zage shi ba, domin ba abin da ya tare min da zan zage shi. Magana dai ne nuni, wanda kuma suka fahimce ni sun fahimce ni. Ku kuma inda ba ku fahimce ni ba, ba fata nake ku fahimce ni ba, kar Allah ya sa ku fahimce ni.
Matsalar ku ce in kun zagi wani ya ƙyale ku, wani in kuka zage sa ba zai ƙyale ku ba. Kuma wallahi tallahi mu ma yanzu akan gwamnan mu na jihar Kano, wallahi mun daina ɗaukan wannan iskancin. Ba wanda zai zo ya ƙara kafa bidiyo kyamara ya fito ya zo ya zagan mana gwamna, wallahi tallahi ya ce wai ya ci banza, wallahi sai mun hukunta mutum. Saboda ai gwamna ba wasa ba ne, gwamna aka ce ai ba ƙarya bace ba, ai kujerar ya kamata ka girmama ta, ka girmama mutumin da yake kanta. Ko da ka girma mutum Allah ya bashi shugabanci, ya kamata ka mutunta shi, ka daraja shi. Amma wasunku suna nan banda tilin jahilci sai zagi sai rashin tarbiyya. Mutum ya shiga comment section ɗinka ya zage ka, wai shi yana ganin ya burge, wanda kuma kai da ya zage kan baka rama ba, wannan tsofaffin nasu na gida su ya zaga. Allah ya sa mu dace.
To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labarin, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun daidai cewa Maryam Jan Kunne, tsohuwar jarumar Kannywood, ta yi murna da sambaɗe baɗan da aka yi wa Ɗan Bilki Kwamanda. Lalle abin da ta bayyana shine Ɗan Bilki Kwamanda baya jiran kansa. Lalle wannan abu ya tada hankali. To ma sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗora. Ku huta lafiya.